Hukumar kula da hajji ta ƙasa NAHCON ta yi ƙarin haske akan dalilin da ya sa ta umarci hukumomin aikin hajjin na jihohi da su fara karɓar miliyan 4.5 daga hannun maniyyata a matsayin kuɗin ajiyar aikin hajjin baɗi. Sai ku gyara zama domin jin cikakken shirin. Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum. Da yake bayani bayan kammala taro da sakatarorin hukumar aikin hajji na jihohi a hedkwatar hukumar da ke Abuja, shugaban hukumar Zikirullahi Hassan ya ce kuɗin tafiya aikin hajji na shekara mai zuwa zai kasance da tsada sakamakon daidaita farashin dala da gwamnatin tarayya ta yi. Sai dai kuma ya ƙara jaddada cewa kuɗin ajiyar na iya canjawa, wannan kuma ya danganta kan yadda darajar naira ta kasance a nan gaba. Maniyyata aikin hajji na shekarar 2023 sun biya naira miliyan 2.800. Hakan ta kasance ne saboda a lokacin ana sayar da kowace dala akan naira 450. Sannan ya kara da cewa kamar yadda muke magana a yanzu, ana sayar da kowace dalar Amurka akan naira 740. Don haka idan ka lissafa kan yadda ake sayar da dala a hajjin bara, yi tunanin miliyoyin da kake buƙata a kuɗin aikin hajjin shekarar 2024. Lalle a yi shiri sosai domin kuɗin aikin hajjin shekarar 2024 zai kasance mai tsada. Sannan ya rufe da cewa idan har farashin canji ya ragu, farashin kuɗin aikin hajji zai ragu, amma idan farashin canji ya ƙaru, farashin kuɗin aikin hajji zai ƙaru.